To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan zaƙulo masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu buga dambe da 'yan dambe tsofaffi kenan wanda suka shuɗe a dambe, da makaɗan dambe su ma wanda suke lokaci da kuma wanda ma suka daina lokaci a harkar wasan kiɗan dambe. Sannan a wannan lokaci kuma kan zaƙulo hamma 'yan kallo. To wannan rana ga mu tare da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wanda a wannan shiri namu wanda za mu tattauna akan taro wanda za a fafata shi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Wannan shiri kai tsaye yau muke yin sa, kuma za mu buɗe layin waya domin ba da dama ka ba da gudunmawarka a wannan shiri a wannan lokaci. Kafin mu kirawo lambobin wayan da za a kira mu a wannan shiri namu, za mu iya cewa Labaran Ɗan Gwamba, zan baka lokaci domin wannan shiri za mu tattauna ne akan taro da Sarki Ɗan Isa zai yi da kuma sharhi a matsayinka na masani, me zaka ce a wannan taro. To za mu wannan shiri namu kai tsaye ne. Za mu ba da kuma lambobin waya domin kiran waya ka ba da gudunmawarka.
Gaskiya.
Zan so ka ɗan gabatar da
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu sauraron mu, masu kallon mu, masu bibiyar mu kuma masoyan mu.
Na'am.
Ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
To masu kallon mu, na san wannan shiri mukan zaƙulo kowanne ɓangare mu sharhi a kansa, sannan kuma mu ba mutane dama su ba da gudunmawa a kai. Na san ba kai ba Ɗan Gwamba, mukan zaƙulo masana wasan damben gargajiya a wannan shiri namu, ɓangare kowane ɓangare, Gurmaɗa, Kudu da kuma Jamus, su ba da gudunmawa a kansa. To yau za mu tattauna abu biyu ne.
To masha Allah malali.
Na farko za mu tattauna batu na Sarki Dan Isa. Waye Sarki Dan Isa ma dai tukunna? Na san ka san waye Sarki Dan Isa.
Insha Allah.
Kuma na san ka san gudunmawar da kila yake ba da a wannan shiri.
Gwargwadon hali na
Sannan kuma za mu hanga mu ga irin gyare-gyaren da kake ganin kai a matsayinka na masanin wasa wanda ma yake ba da gudunmawa a wasan dambe, wanda gyare-gyare kake ganin za a yi shi a harkar damben gargajiya. Masu kallon mu, wannan shiri za ka kira mu a lambar wayan mu 08037818490. Zan sake maimaitawa: 08037818490. Wannan shine wato kamar lambar da zaka kira mu a waya domin ka same mu kai tsaye. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Malale.
Zan so, na san ka san taron da za mu.
Insha Allah.
Ka san kuma jarumai. Babu magana ɓoye-ɓoye wai ɗan dambe ce ai yana neman wane, da mun yana so su haɗu da wani a wani gari. A'a, to ga inda za a haɗu.
Ga wannan karon ga inda za a
Ga inda za a haɗu. Wannan wasa za mu yi taro na Sarki Dan Isa Foundation. Taro ne wanda za a yi shi tun daga ranar Asabar a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa har zuwa ranar Ladi. Kuma za a yi baje koli.
Gaskiya ne.
Na zube ban ƙwarya na dambe. Wanda duk wani jarumi wanda kake so kake ganin cewa jarumi ne zai zo ya ba da gudunmawa a wannan taro.
Gaskiya ne.
To Hajiya Labaran Ɗan Gwamba, ya kake ganin wannan taro? Ya kake ganin wannan taro da za a yi shi a jihar Nasarawa a gidan dambe Idris Ɓamɓarewa? Ya kake ganin wani dambe a tunaninka kake ganin za a yi shi wanda kake ganin dambe ne neman fansa, wanda kuma ke ganin lalle damben nan akwai dabi na dambe a cikinsa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Malam Ali, wato na farko dai sai in ce dukkan mutanen da za su zo wannan taron ina yi musu addu'a Allah ya kawo mana su lafiya. Na biyu kuma Allah ya sa a tashi taron nan lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Sai tambayar da kai min ta cewa wani dambe ne zan gani za a yi ko na neman fansa ko na dabi. To dambe kan na dabi yana nan babu adadi.
Na'am.
Na farko na san Bahagon Ali Kawoje da shi da Rabi Bahagon Ebola. Dambe ne na neman fansa, kuma in dai Allah ya kawo su.
Wane ne kace?
Rabe Bahagon Ebola.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, gashi nan ma har mun fara samun masu kiran waya. Kai tsaye mun fara samun masu kiran waya kai tsaye domin ba da gudunmowa a wannan shiri namu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Aliyu ɗan jarida, barka da warhaka.
Barkanka da shigowa wannan shiri namu.
Yes. Sunana Barista Salisu Usman Jundullahi.
Barista, barka da shigowa wannan shiri.
Kuma dan bai an sani da shagon da Musaini na Kaduna.
Barista, na'am, Alhaji Labaran kaji. To ga babban bakonmu Labaran Dan Gwamba yana jin ka.
Ana taimaki sarkin makaɗa. Ina maka fatan alheri da kyakkyawan zato, kuma muna sauraron wannan shirin live. Allah ta'ala ya taimaka.
To amin amin barista, to kuma ina godiya.
Ina ma kuma bako barka da zuwa, muna ta bibiya, muna jin program kashi-kashi insha Allah. Dama Aliyu ya ce ta yi da ke za a ƙara mai shirin wancan karan.
Insha Allah.
Allah ya karɓi maganar bakinsa.
Insha Allah.
Allah ya ƙara dawo kuma da kai.
To shikenan, ba damuwa.
Barista, muna lale marhaban da shigowanka wannan shiri. Muna lale marhaban da shigowanka wannan shiri.
To ina godiya.
To zan so ka ɗan ƙara gabatar da kanka saboda duniya ta ƙara jin da wa muke tare ɗin.
Sunana Barista Salisu Usman Jundullahi.
Na'am.
A bari a lokacin da na yi dan sunana shagon Saddam Hussein.
To barista.
A na Kaduna.
To na'am barista, alhamdulillah. To barista, wanne gudunmowa zaka ba da a wannan shiri namu, wani me zaka ƙarar da masu sauraron mu a wannan shiri?
To ina saurara ni dai, ina kallo da kuma saurara direct ne, na ce to bari in ba da na gudunmuwan kan abin da ke trending yanzu a social media ta ɓangaren dambe.
Na'am.
Kuma da abin da zan faɗa zan faɗa ne a fahimta ta na doka kuma a matsayina na lauya.
Na'am.
Abubuwa guda biyu ne. Farko, foundation ɗin Isa, a Sarki Dan Isa.
Na'am,
Da kuma akalla ba sarbar wanda yake takawa na ganin cewa ya gyara ɗabi'a da rayuwa ta 'yan dambe.
Na'am.
Allah ta'ala ya saka masa da alheri.
To barista, kafin ka ba da kafin ka ci gaba.
Da ya shafi
Barista, kafin ka ci gaba, da yake shirin akwai wanda na san za su dinga nema su ma domin su ba da gudunmawa. Za mu baka 'yan mintuna ba da yawa ba domin ka faɗi albarkacin bakinka.
To kayan kima haka, to bari fara dai da abin da ya dame ni game da kishin shari'a da aka yi da waɗansu da kuma shi sarki 'yan dambe Alƙalin Bello.
Na'am.
A na kalli sabgar kuma na ɗan bibiya ɓangaren shari'a.
Na'am.
A shari'a akwai muke kira territorial jurisdiction, hurumi na yanki.
Haka ne.
Inda ake kai mutum ƙara wuri guda biyu ne, sorry, na shiga cikin maganar takardu ta ba lokaci kuma ba da ake yi ba, na yi kutse ne. Wuri biyu ne kake iya kai mutum ƙara.
Na'am.
Farko, inda ya aikata laifi, kadara ya aikata laifi na zagi da ya na shugabannin waɗansu ƙungiyoyi.
Na'am.
Farko, inda yake a lokacin da ya aikata laifin ana kai shi ƙara a wurin.
Na'am, wato barista, kafin ka ci gaba, wato kana ina fahimce ka, ba zan yi laifi a jihar Nasarawa ba a ɗashi a kai ni ƙara a jihar Kano.
Ba zai yiwu ba.
Na'am, to dora daga inda ka ci gaba.
Ma akwai iyaka.
Haka ne, ina jin ka. To duniya tana jin ka.
To kaga a lokacin da Alƙalin Bello ya aikata wannan laifin yana jihar Kano.
Na'am.
Kenan akalla ba a ba in waɗannan maganganun yayi ne a ɗan Kano.
Na'am.
Sannan kuma inda ya aikata laifin, na saurari wani wanda ya bayani, ban so kama suna na ƙarshe.
Na'am.
Cewa ya yi wani laifi a Makawa, sannan kuma ya yi wani laifi a Oge.
Na'am.
To kaga place inda aka aikata laifi ko a Makawa ko kuma a ainihin Ogere. To a nan ne suke da hurumi da za su yi ainihin shari'a akan wanda ake tuhuma, shari'a ta laifi.
Haka ne.
Ba tare da ban girmama a kikima a kai wani wuri kuma daban wanda akalla ba a tsara ba baya inda ya aikata laifi ko kuma inda yake. Hakan ya saba ma tsari na shari'a na kowace jiha a Najeriya, territorial jurisdiction. Sannan na biyu, sashi na 36 cikin baka na 5 na kundin tsarin mulkin Najeriya, fundamental rights, ya ce duk wanda ake tuhuma ya aikata laifi irin wannan laifin da ake zargin Alƙalin Bello da shi, a ba shi gamsassan lokaci da kuma duk wani kariya da doka ta tanada domin ya yi tanadin abin da zai kare kansa. An kawo Maji ranar Alhamis, an gurfanar da shi ranar Juma'a. Hakan ya saba ma tsari na doka na shari'an wanda ake tuhuma da laifi.
Haka ne.
A ka'ida, game da abin da ya bayyana a zahiri, a ka'ida akalla sai an ba shi awa 48.
Kwana 2 kenan.
Idan wannan awa 48 ɗin ya wuce bai zo ba, za a je an same shi kenan. Farko in ba same shi ba dai, farko ya ma ba shi sammaci.
Na'am.
Idan aka zo neman da sammacin ba a gani ba, sai a koma a ce an je neman da sammaci ba a gani ba, sai a yi roƙo, abin da muke kira substituted service, cewa a manna ƙofar gidansa ko a ba matarsa ko wani baligi ko wani wanda suke da alaka da shi, da ana da yaƙini idan aka ba shi wannan sammaci zai kai gare shi kuma zai ji cewa eh, da gaske ana karar sa, ya zo ya ainihin fuskanci shari'arsa.
Na'am.
To idan hakan bai yi ba kari na biyu, to kari na uku ne shine za a ba da oda cewa a kamo shi domin ya zo ya fuskanci ainihin shari'arsa. Amma daga bayanan da ya gabata da kuma binciken da na yi, tsakanin ranar Laraba da ranar Juma'a aka kawo takarda aka kama shi, aka yi daga farko aka yi aka ƙare.
Na'am.
To wannan a dokance ba faɗi na ba ne, ya saba ma haƙƙi irin na bil'adama na shi wanda ake ƙara. Sannan wani magana da ya ƙara faruwa kuma, na saurari fira da aka yi da shi ainihin sakatare general. Yanzu maganar sakatare general yake faɗa cewa ƙungiyar ma da ta yi ƙarar shi Alkanin Bello ba ta da rajista.
Na federation. Na'am.
A doka kuma to dole ina kira gare su kuma dole su zo su kare wannan da'awar. A doka kuma muna da mutane guda biyu, muna da natural person da kuma artificial. Shi natural person shine mutum da ɗan adam wanda Allah ya halitta ba zai iya ƙara, za shi yin ƙararsa. Artificial kuma shine kamfani ko ƙungiya wacce take da rijista da za ta yi rijista cewa eh, doka ta da ni a ƙarƙashin Company and Allied Matters Act. Wanda kuma suna da abin da ake kira CAC, rijista da CAC number, Corporate Affairs Commission. To sai a ba su cewa to ku wannan ƙungiya ce, kuna zaman kan za ku iya ƙara, za a iya yin ƙarar. To sakataren general na ƙasa gaba ɗaya ya ce ita wannan ma waɗanda ke ƙaran Alƙalin Bello ba ta da rijista, kenan ba ta da rai haka za ta yi ƙara ko a yi ƙararta.
Na'am.
Kaga wannan magana ce da ya kamata akalla ba a karɓa su kansu su koma su yi gyara a kai, idan ya tabbata haka ne sai abin da ya kamata ya yi. Amma ba shi ba. Wannan Alƙalin Bellon da ake magana a kai shine fa sarki, abin damar da mu ma muka samu muna magana gida. Shine sarki ɗan dambe, an yi ittifaki akan haka.
Haka ne.
A ce haka ya faru tsakani da Allah, tare da dukkanin ban girmama, mu ba suka muke yi ba, kawai muna tambayi ne. Akalla ai akwai mai sunan shi ƙungiyoyi da kuma jami'ai na gwamnati, tunda abu ne wanda ya shafi sport. To kamata ya yi farko a fara gabatar da shi a wurin. Sai a yi panel, muna kiran shi fair hearing, tunda akwai dai akalla ba a tara ba ƙungiyoyi da ta ƙunshi Gurmaɗa, kudu da arewa.
Haka ne.
Sai a yi panel, sai a ce wannan panel ɗin an sa ta ne domin ta saurari laifin da waɗannan ke tuhuman Alƙalin Bello da shi a mataki na sulhu na kuma ainihin ƙungiya.
Haka ne.
Sai a ce to kai Ali misali, sai kudu da Gurmaɗa su zama su ne alƙalai.
Haka ne.
Ana yi har sabga ce ta arewa. Sai a ce to kai Ali, ga abin da ake tuhuman ka, ga abin da ake tuhuman ka. Tunda sun ce suna da constitution, suna da takardu, sai a ce to an kama ka da laifi kaza, hukuncin ka kaza ne. Amma ba a kinkime shi direct a matsayinsa na sarkin yan dambe wanda an yi ittifaqi akan haka. A kinkime shi, a ɗauke shi, a kai shi har birnin Kano, a hukunta shi a A yi masa tara.
Birnin Kebbi. Birnin Kebbi.
Gaskiyar da al'amari a ranar fahimtar wannan abu ne wanda ya kamata a ƙara dubawa, shi ne gaskiyar al'amari. A ba lokaci, a gurguje kuma issue na ainihin Sarki Isa, Allah ta'ala ya masa albarka, muna mubaya abubuwan da yake na tabbatar da cewa ya ga cewa rayuwar 'yan dambe ya inganta, Allah ta'ala ya bashi. To ya kamata kungiyoyi gaba ɗaya su yi mai mubaya, akalla in shi kaɗai ne yake waɗannan abubuwan, ina ta ga ya samu mubaya masu ƙarfi da sauransu, an haɗu gaba ɗaya an ci gaba. Yaran nan 'yan damben nan wahala suke, suna buƙatar gudunmuwa da kuma kariya da To ya kamata dai a taimaka masu kuma a bashi goyon ba, insha Allah.
Haka ne.
Wannan dai shine gudunmawa na.
To barista, muna godiya da gudunmawar da ka ba da a wannan shiri, kuma na san duniya tana sauraron ka a irin wannan gudunmawa da ka ba da. Barista, baka faɗi, sai dai baka faɗi daga wani jiha ka kirawo ko kuma daga wani gari ka kai wannan kira ba.
Daga Kaduna nake kira, kuma ina kallon ku, ina sauraron ku direct live da nan a gaban laptop ina kallon ku kuma ina waya da shi.
To barista, muna godiya.
To muna godiya, barista.
A tashi lafiya, ina ma kuma bako a sauka lafiya, sai mun haɗu kuma a ne ko a Abuja wurin gidan Isa Foundation.
To To insha Allah, insha Allah barista.
Babban bako yana jin
Kuma wannan da'awar da kai a bako mu, wannan da'awar da kai kace gurma da ba su yi jarumi irin a garkuwancin da wani yarda da kai, muna tare da kai. In ba mutum ɗaya ne da sai ni, in ba mutum, in duk duniya mutum kare ɗaya kare ne da to ni ne na yarda da kai. Sarki ranka.
To na gode, barista.
Barista, muna godiya da lokacin da ka ba da a wannan ba. To Labaran Dan Gwamba, ka ji abin da barista ya ce a wannan shiri namu ko?
Gaskiya ne.
Wannan shiri da yake kamar yadda na gaya maka muna yin sa kai tsaye ne, kuma na san masu ba da gudunmuwa a wannan shiri na san za su dinga kiran to Alhaji Labaran Dan Gwamba, ka ji abin da barista ya ce a wannan turka-turka na Ali Kanin Bello. Ya ce kamar waɗannan ƙungiyoyi ma sun saba ka'idar doka ta Najeriya.
Haka.
Kuma yana ganin cewa ya kamata su fito, ila shi Ali Kanin Bello irin wannan doka da aka ɗauka aka kai shi wata jiha, kamar su kansu waɗanda suka yi wannan hukunci kamar ba su duba dokar ƙasa ba ne, dokar ƙasa ba ta ce haka ba, ya kamata shi yayi abin da inda ya laifi nan za a nan za a hukunta shi.
hukunta shi,
To muna dai godiya da irin wannan gudunmawa da barista ya ba da. Bara mu koma kan shirinmu da muke. Alhaji Labaran Ɗan kamar yadda na gaya maka, wannan taro da Sarki Dan Isa za a yi shi a wannan jiha ta Maraba. Ka fara ba da irin wasan da kake so ka ga an yi.
labari
Zan so ka dora mana.
To Mala Ali, dai kamar ina son ni in ga an maimaita damben Rabe Bahagon Ebola gaban Sarki Dan Isa da kuma Bahagon Ali Kawoji.
Rabe Bahagon Ebola da Bahagon Ali Kawoji. Na'am.
Eh, in ga ko fansan nan ko Rabe an so abi dai ko Bahagon Ali Kawoji ya kara masa ko kuma a tashi duro.
Na'am.
Abinda wannan dambe ina son a yi shi gaban Sarki Dan Isa.
To banda wannan, ni kuma akwai damban da nake so in ga an yi.
To wanne ne kake gani?
Shine damban Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da Bahagon Zayyanu.
To dalle damben
A dai cika maka burinka. Ni nake so a gani shin abin da kake fata din zai yiwu?
To ai kasan na dan taba magana wancan karon, wasu suna ganin ni kamar ban kyauta ba, ni dan ɓangare ne ko ni dan gurumada ne. To yanzu idan na ce wani abu nan wurin nan kuma kaga za su iya wance ce, amma ni dai kuduri na Allah ya san shi. In za a yi wannan damben, ni ina son a yi shi a gabana. Kawai buƙata ta kenan, kuma Allah ya ba mai rabo sa'a, buƙata ta kenan.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, a irin na san ka daɗe kana wannan harka.
Gwargwadon hali.
Ya kake ganin irin wannan foundation, irin gudunmawar da yake bayarwa a harkar wasan damben gargajiya?
To alhamdulillah Malam Ali, shi dai wannan foundation sai in ce bai daɗe ba. Kuma irin ƙudurin da nake ganin wannan foundation yana son ya ci gaba da shi, to abu ne wanda ya zamanto yana da kyau gwargwadon hali, yana da kyau fi sabilillahi. Na farko, a taimaka ma gajiyayyen ɗan dambe. Na biyu, a taimaka ma iyalin marigayi ɗan dambe. Na uku, a taimaki yaron ɗan dambe da ke lokaci yanzu da wanda ma baya lokaci. A taimaka ma makaɗin da ya zama, a taimaka ma iyalin marigayi makaɗin damben da ya rasu, da kuma a taimaka ma makaɗin da ke da rayuwa yanzu. To ina ganin gudunmuwa dai ta ba da gudunmuwa ga harkar dambe, to babu gudunmuwa da ta wuce wannan, Malam Ali. Awa mai rayuwa, awa wanda baya da rayuwa. Aiko gudunmuwa ta kai gudunmuwa. Eh.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, na san ka daɗe kana kallon irin ƙungiyoyi na dambe wanda suke wato kamar ba da gudunmawa.
Gaskiya ne.
Ya za ka ce da irin ƙungiyoyi? Alhaji Labaran Dan Gwamba, mun sake samun Masu kiran waya a wannan zaure namu.
To ba da daga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barkan ku da wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salamu. Babban bako yana jin ka a wannan shiri namu.
To babban bako, farko dai ina muku wannan gaisuwa ta musamman da wannan program naku mai albarka. Labaran ɗan Gwamba, barka da isowa wannan
Barka ka dai. Barka ka dai.
Kana kallon mu kai tsaye.
Ina kallon ku ta Facebook, ina kallon ku ta YouTube.
Eh, gaba ɗaya.
To zan so ka gabatar da su da wa muke tare.
Program da kai da wannan AA Funtuwa.
Haka ne. Dan so Haka ne.
Da Al'amin Sokoto.
Da wa muke tare?
Suna na Mu'azu Lafazi, Toro Local Government, Bauchi State.
Daga jihar Bauchi kake kiran waya.
Masha Allah, Toro Local Government na zama kuma Bauchi State.
To wanne gudunmowa kake so ka bayar a wannan shiri?
To, na farko dai gudunmawar da zan bayar guda biyu.
Na'am.
Shi ɗan Gwamba zan ba da gudunmawa ta ta ɓangaren sa na shawarwari a mazauninsa na sarkin kiɗan Nasarawa. Kuma ko galadima ne na sarautar nasa na makaɗan Najeriya.
Haka yake.
Haka ne.
To ina sake ba shi shawara cewa ya daɗa da haƙuri a mazaunin shi na dattijo da duk wasu ƙorafe-ƙorafe da za a rinka samu a wasu ɓangarori. To a rinka toshe kunne da wasu ababuwan. Ka san wani lokacin ku duk da baki sai ka faɗa ba a canza ma shi.
Haka yake.
To amma da abin da aka yi haƙuri, wata rana sai ya zama labari.
Insha Allah. To ina godiya. Ina godiya sosai.
Masha Allah. Abu na biyu kuma gaskiya bai shafi program ɗin ku kai tsaye ba, amma ya shafi ku duka, ya shafi ku duka.
Na gode.
To na'am, duniya tana jin ka.
Ina da abin da nake so in yi magana a kai shi na kamar dangane da abin da ya faru a kan Ali Kanin Bello.
Kai ne na biyu a kan wannan batu kenan.
Eh, saboda gaskiya abin ya zo da ƙalubale da kuma wasu ababuwa wanda zan iya cewa kamar akwai rashin fahimta a al'amarin.
Na'am. Sai dai da ka kira ɗaya, akwai lauya da ya kira a wannan shiri. Kai kuma zan so in ji wanne ɓangare kake, kana kallon dambe?
Ni ko nake kallon dabba, ina samu arewa zalla babu mata.
Na'am, to muna tare da kai saboda duniya ta san da wa muke tare.
Arewa ne mu zo onda ma kuwa.
Gaskiya.
Wanda ni nan ma na so in je ni har Kano in ƙara sanata sawa akan wani problem da ya faru tsakanin su Ramadan da magana da take yi akan a yawan magana banza da take akan sarata.
Haka ne. To a yi haƙuri.
Wallahi to amma da na yi shawara da sauran sport group namu da sauran, sai suka nuna min idan wannan za mu yi, akwai dokoki da za mu iya yi wanda yake ba direct kotu za mu kai ta ba, sai dai mu je ɓangaren sport inda akwai na local government, akwai na state, akwai na federal, wanda su ya shafa a ce an fara dokar da maganar kafin a ce za a kai ga hukumar da.
Haka ne. To mu je kai tsaye ga abin da kake so ka faɗa.
To abin da nake so in faɗa shine a su mutanenmu wanda suka yi wannan abu, an ɗan saba ma doka. Ba kuma ɗan saba ba, an saba ma ka'idoji da yawa wanda idan da shi ɗalibin Bello ya san me ake kira human rights, 'yancin kai. Idan ya yi ƙarar su ya ɗaukaka ƙara, to dukkansu da wanda suka zo kama shi da su da suka yi abin, kowa sai ya shiga da abu. Ba don komai ba saboda ai a Kano ya zo yake, ya kai wata guda yana Kano yana damben sarauta.
Haka ne.
To ba da za a taso daga birnin Kebbi zuwa tafi da shi bayan akwai hukuma a Kano, akwai hukumar wasanni, akwai ta state, akwai ta local government, ba a bi wannan process din ba, ba a bi wannan tsare-tsaren ba, kawai a tafi kai tare. Su kansu wa'annan hukumomin a karya dokarsu a huke a tafi. Ya zama kaga su kansu an ci musu fuska.
Haka ne.
Saboda inda a ce an bi wannan tsare-tsaren, local government ta san da abin, ba ta ɗauki mataki ba,
State bata ɗauki mataki ba. Shi mai gidan wasa da wani program da na fi kayi na ɗan kalla na hirar wani tsaya wane ne soja, a maganganunsa shi kansa wannan akwai kuskure da yawa, ya gaba ɗaya ma ya kwanje min ɗin ma ƙungiyar jamawan. Saboda bai kamata ma fito da cewa a ɗan kallo kana da right ka je kai ƙara ɗan wasa, bayan kuma akwai youth and sport group wanda su ne suke da alhakin wannan, ka in iya maka laifi su za ka kai matsara, su kuma sai su kai wa na gaba.
Gaskiya ne.
Idan abin ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin su, aka tafi har gurin minista, nan ma ya gagara, to su kuma a sport ɗin su za su rubuta su aika wa 'yan sanda, 'yan sanda su kai kotu. Kotu sai su duba ta ga wannan abin ya girma har ya fi ƙarfin union kaza, ya fi kaza, ya fi kaza, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Amma duk babu wannan tsare-tsaren ba.
Haka ne.
To gaskiya ya kamata mu jamawa gaba ɗaya, ban ce ya ce wannan ƙungiya ba, gaba ɗaya ya shafi kowa. Mu tsaya mu hankalta, in haƙƙin ɗan dambe za mu yi ƙoƙarin taimakawa, a taimakawa ɗan dambe, amma ba a rinka shiga hurumin da zai zo ya zama to kuma abin kunya, abin da na sani ba.
Alhaji Ma'azu Lafazi, baka ganin kamar za a iya cewa kaza tana taka ɗanta ne ba don ba ta son sa ba? Kana ganin kamar ba sun yi dan su ɗan saboda ɗansu ne kuma su ɗan ja masa kunne ƙila ga abubuwan da suka ce ne musu?
Malam Aliyu.
Na'am.
Ai ita ka wannan fakarin magana ta Bahaushe ba ta da aiki a wannan wurin. Saboda maganar hukunci in za a yi masa ba kotu za a kai shi ba. Akwai court, me ya sa ba a kai wajen su ba?
Haka ne.
Su ne suke da hurumi su ɗauki. Yanzu a misali kana buga Kano Pillars wasa. Bari an baka misali. Akwai rikici da ya taso tsakanin Katsina United da Kano Pillars.
Haka ne.
An yi wannan har an kai da doke-doke da sare-sare da sauransu tsakanin 'yan kallo da 'yan kallo da kuma 'yan bol. Ka taɓa jin wani ɗan bol ɗan kallo ya je ya yi ƙara ɗan bol ya yi masa kaza?
Ba a yi, akwai FIFA. Akwai FIFA a matsayi na national.
Akwai FIFA, su suke da hurumin Sai ku kai ƙarar wajen.
A matsayi na international kai.
To shi dan babu wa'annan, babu wannan tsare-tsaren ne. Kawai dan ƙungiya, dan ka je ka rijista ƙungiya da wuce 100,000 ko 500,000 ba, sai kuma ya zanto ni da ake dukan ina nake dukan jikin dan uwana, kallon ka kawai nake zuwa yi ma alherin da Allah ya hore mu, sai ce kuma wai ni ne zan discipline ɗinka. Wa'annan hukumomin da suke wannan kula da wa'annan tsare-tsaren duk in huce su in tafi kawai in yi gaba gadi. Saboda gadara kawai ni ina da rajista, ai akwai kuskure a cikin wannan abu.
Na'am.
Akwai kuskure, ba daidai ba ne.
Alhaji Ma'azu Lafazi, to wani shawara za ka ba da domin a gyara irin waɗannan kurakurai?
Shawara shi ne, in dai zai yi, in abu ya faru irin wannan, ba wai lallai alifalin Bello kaɗai, kowane ɓangare. In har haka za ta faru, a rinka bin tsarin inda doka ta ce a bi domin ɗaukar mataki. Akwai tsare-tsare da za a iya bi kafin a kai ga maganar 'yan sanda ko kuma maganar kotu. In wancan ya ci tura fa sun gagara ne, su kuma su ne za su kai kotu, ba ku 'yan kallo ba.
Haka ne.
A'a, duk ƙarfin ƙungiyar ku, duk ƙarfin ka ba ta kai ƙarfin hukuma ba. Wancan fa gwamnati. Ba wai rijista ne da ita ba, a gwamnati ce mai zaman kanta.
Haka ne.
Wanda wannan gwamnati a yanzu na san a Kano ɗin nan da suka zo akwai kwamishinan wasanni, akwai gasunan dai masu mukamai da yawa, akwai SA, akwai menene, ga nan su Sani Dan Gaba din na ga a YouTube ɗin kuma ga inda suka je gidan wasan suke daɗa son za a gyara gidan wasan Kano ɗin da sauransu ba.
Haka ne, haka ne.
To kaga tunda duk akwai irin waɗannan ababuwan, an fi gurin su sun gagara control ɗin abin. Kaga duk babu wannan tsare-tsaren ba, kuma su ne suke da gudunmuwa. To a shawarce dan Allah, ba sai lalle jihar Kano ba. Duk a jihar da irin wannan abin ya faru, a yi ƙoƙarin bin tsarin doka inda yake, ba wai dokar rijista ba. Dokar rijista fa daban, dokar ƙasa daban.
Haka ne.
Kada.
A garin gyaran gida a zo a rasa ido.
Alhaji Ma'azu Lafazi, na san wannan shiri, ka san dai ka ji akan abin da muke tattauna akan wannan shiri, akan taro ne na Sarki Dan Isa Foundation wanda za a yi shi a jihar Nasarawa, wanda za su zo su tallafa wa 'yan dambe.
Taimakawa al'umma ba.
Me za ka ɗan tsokata mana a cikin wannan shiri na taron Sarki Dan Isa cikin minti 1?
To, na farko Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Amin, amin.
Allah ya raba shi da duniya lafiya.
Amin.
Amin, amin.
Allah ya la'anta mahassadansa, idan ba za su tuba ba Allah musu, Allah ya kaure.
Amin.
Amin.
Idan kuma masu tuba ne, Allah ya ganar da makiyansa su gane shi alheri ya sa a gaba, taimakon al'umma ya sa a gaba. Sannan kuma su waɗanda zai taimaka, Allah ya sa abin da zai taimaka musu ya zamto musu mai amfani, mai albarka, su da zuri'a su ba.
Amin.
Amin, amin.
Shi kuma a mazauninsa, shi Sarki Dan Isa, bai san da ba, ban san shi ba, amma ina masa addu'ar alkhairi, kuma ina son ya zamto da ya zamto jarumi, ya toshe kunnensa, ya daina yawan magana ba ko ma waye zai magana. Dan Isa, dan Allah ya taimaka ya daina mero da kowa martani. Wallahi masoyansa kaɗai sun ishe shi yaki, ba sai ya ce ufan ba. Ni alfarmar da nake roƙon shi kenan, lokacin da nake so in ce masa dan Allah kar ma ya ƙara ma sauraron kowa, ya ci gaba da abin da foundation ɗin shi ta sa gaba na alkhairi. Duk mutum da dama ya ɗauko yin niyyar yin alkhairi, to sai ya ta haɗuwa da ƙalubale.
Haka ne. Alhaji Ma'azu Lafazi, duba da lokaci, na san kila wasu ma suna nan suna ta kira, kila ba su samu ba.
Ni ma da kyar na same ku ai.
To muna godiya da irin wannan gudunmawa. Babban bako kuma ban san kila babban bako akwai tambayar da zai maka ba.
To, wa labaran, kana da tambaya?
Eh, to ina da tambaya, Alhaji Ma'azu Lafazin.
Na'am.
Tambaya ta ko kuma wani roƙo da zan ma shine, tunda dai Allah yi ka masoyin Jamus, masoyin makaɗan dambe, masoyin kuma 'yan jarida da ƙungiyoyi baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Muna son mu samu ire-iren ka idan Allah ya kaddare ka san duk mai rai bai wuce kuskure ba.
Wannan gaskiya.
Dan Allah idan muka yi dan kuskure, yana da kyau a kira mu a ba mu shawara kamar yadda ka ba da wannan shawaran, kuma ni na gamsu da shawarar ka, kuma na gode kamar yadda wancan barista ya ba da shawara.
Na'am.
Ni roƙo na gare ka kenan, kuma ina godiya da irin lafuzzan ka da ka bani kake cikin wannan shirin, kuma na gamsu da su sosai, na kuma gode.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah, na gode.
To, na gode.
Alhaji
Na yi maka alƙawari daidai gwargwado Allah ya duk lokacin da na ji wani abubuwan da zan iya magana a kai, zan ci gaba da lalubar ku a wannan lambobi na ku insha Allah, kuma zan ci gaba da ba da shawara.
To shikenan.
Muna godiya Alhaji Ma'azu Lafazi da wannan gudunmawa da ka ba da.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi tashi lafiya.
Na'am. Alhaji Labaran Dan Gwamba, kaji ina ga kamar za mu dan kulle layukan wayan mu so mun mu dan kawo saboda ina ga waɗannan mutane guda biyu da suka ba da gudunmawar nan kamar ya Yauwa, saboda mu ba da ƙarfi kan abin da muke tattaunawa a kai.
Kamar ma ta wadatar gaskiya. abinda Insha Allah.
Na san Alhaji Labaran Dan Gwamba, masu kallo na san da yawa sun fahimci wato maganganun waɗannan bayan Allah mutum biyu da shi wanda barista da kuma shi Ma'azu Lafazi.
Mutum biyu. Na'am.
Na san da yawa mutane sun fuskanci maganganunsu kuma sun fuskanci inda suka dosa, kuma shawara suka ba da, ba babu inda suka ci
Babu wani cin mutunci, babu wani abu.
Alhaji Bar Dan Gwamba, ya kaga irin waɗannan maganganu na barista da kuma maganar Ma'azu Lafazi daga jihar Bauchi?
To duk dai maganganunsu sai suka zo dai kamar kowa da ma dai yana jiran wani yayi ne. Kuma duk maganganunsu masu ma'ana ce wanda ya zamanto su iyayen gidan namu da na kowace ƙungiya, shi yana da kyau idan abu ya faru, yana da kyau mutum ya danne zuciyar shi, ya tsaya bi abin nan a hankali yadda zai yi shi cikin hikima da basira, kuma yadda ma zai zamo shi ɗan damben da za a wa hukunci ya san cewa waɗanda ya taɓa to suna da wani abu na alkhairi na tattare da shi. Don na farko, kamar mu makaɗa da 'yan dambe, idan fa babu sapota babu mu.
Babu, gaskiya ne.
Da zaran babu sapota, wallahi babu mu.
To kana zuwa ga jikinka ne ka ba da a tanar kakka kai kaɗai?
Ba zai yiwu ba, dole dai sai ka zama ka yi haƙuri kai ma al'amarinka na rayuwa, sannan kuma ka iya kama bakinka.
yanzu Yawwa, to sannan kuma kamar mu makaɗan dambe muna zama ne mai ta waƙa kawai, mai ta ba da ita haka nan, ba mu da masoya a ciki.
Ba zai yiwu ba.
To kenan da gaba ɗaya ma waƙa gaba ɗaya ba ma ta kiɗa ba, ita ba ma ta kiɗan dambe kaɗai ba, ko wace da an rufe. Ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne.
Tunda ai addini ne kawai za ka yi wanda ladar da za a baka baka santa ba. Amma duk abin da ya shahi harka irin waɗannan ɓangarorin, to ai dole ne kana sa ido kaga cewa menene zan samu in na yi kaza. Ko?
Haka ne. Haka ne.
To idan har babu shi, idan babu irin waɗannan mutanen, to miye ranar ka?
Gaskiya ne.
Eh, yana da kyau da mu makaɗan da 'yan damben da su supporter duk mu taru mu yi haƙuri da juna, ba don komi ba. Babu wanda ya isa ya ce ba zai yi laifi ba.
Haka ne, gaskiya ne.
To kai kuma mai laifi idan za ka yi, to kai kuma ka rinƙa sara kana dibin bakin gatari.
Haka ne, gaskiya ne.
Yanzu Malam Ali, kwanukan baya mun fira a nan da kai, wadda shi wancan ban Allah yake cewa yana ganin ni alaman wai ya san inda na fito. Kaga alamar da yake nufi ta magana Alasan da na yi, yana nufin ni na fito ɓangaren Gurumada. Wanda ya zamanto ni hakkina ne in ba kowane ɗan dambe gudunmuwa game da harkar dambensa. Inda kai zalunci ko kai wane ne zan faɗa wallahi.
Gaskiya ne.
Inda kai ragwanci ko kai wane ne sai na faɗa. To idan kuma ma ban zama haka ba kenan, ni ban cika makaɗin damben ba, me amfani na kenan?
Haka ne, gaskiya ne.
Eh, amma kaga kowa da irin fahimtar sa, wancan ya ce a to ai da ma mun san ɓangaren, balantana ku da ake ta zagi ma akan mu.
Kaga Mutane suna ta kira Alhaji Lawan Dan Gwamba, amma kamar iya wannan kiran kawai za mu ɗauka, iya waɗannan mutum biyun nan ina ga su za mu ɗauka.
Wani comment.
Alhaji Lawan Dan Gwamba, bara mu tafi kai tsaye mu dan akwai minti kamar 2 da ya rage mana, wanda da shi za mu karkare wannan shiri. To na san masu kallo da Allah a ɗan yi haƙuri, da Allah ɗan yi haƙuri, muna kamar iya abin da za mu iya ɗauka kenan.
Sata ajiri.
Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Na'am.
Sarki Dan Isa Foundation.
Na'am.
Na san foundation ne wanda ya ɗauko aniya na gyara wannan wasa na dambe.
Ƙwarai kuwa.
In ka duba irin abubuwan da yake a Kano, yayi a Kano da kuma irin gudunmawar da yake bawa 'yan dambe, foundation ne wanda ya kamata ya samu tallafi, ya samu gudunmowa daga gwamnati da kuma kamfanoni da kuma masu hannu da shuni. Tunda yana ɗaukar yanzu ba wani abu yake wanda yake za a ita yana da wani resource hanya ta samu kuɗi ba, amma yana kashe kuɗi wajen taimaka 'yan dambe.
Ta samu kuɗi, yana kashe kuɗinsa.
Ya kamata a ce a samu kamfanoni ko masu hannu da shuni ko kuma gwamnati ta tallafa masa, tallafa wannan foundation wajen wannan aiki nata ya ci gaba da wanzuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dan harka ce ta kuɗi, in ba kuɗi ba kuɗi, in babu inda ake samo su, to nan gaba kashe su zai dinga zama Zai zama wahala.
Zai zama wahala. Ƙwarai kuwa.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, kamar yadda na ce ni ina son ayi damban Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da Bahagon Zayyanu.
Na'am. Ni ma ina so.
Ka san wannan foundation har da tsofaffin 'yan dambe irin su Sani Bagon Dan Ali, irin su Shagon Amadi, irin su Sanin Gidan Dan Kande, irin su Horo, irin su Gundumi, wato Umar Gundumi kenan, na ce marigayi, Allah a gafarce ni. Irin wanda dai 'yan dambe wanda suka ba da gudunmawa duk za a ba su gudunmawa, za a kira su, za su zo wannan jiha ta Nasarawa domin a tallafa musu.
Gaskiya ne.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, wannan foundation ya kamata a ce a ƙarfafa shi.
Gaskiya ne.
Kuma kamar da na gaya maka dambe Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, ni akwai wani dambe da nake ƙara haɗawa. Wannan dambe na san zai burge 'yan kallo.
Da wanne dambe da wanne?
Yau akwai damban wato Ayi Kullum.
Ai Kullum da Da Dogon Dogon Mai Takwasara.
Da Dogon Dogon Mai Takwasara. Wanda damba ne na san Dogon Dogon Mai Takwasara bai tsammanin Ayi Kullum zai buge shi a Kano ba.
A'a. Ali, bari in gyara ma maganar.
To.
Magana wai tsammani. Dambe ta wuce tsammani. Sannan kuma dambe ta wuce tunani. Inda dambe ba ta wuce tunani ba, dan Cana ba zai buge Gundumi ba.
Gaskiya ne kuma.
Saboda ya fi shi komai na alamar ganin cewa Wannan mutum ne su tsayayye.
Da ƙarfi, da ƙarfi da komai.
Dan Cana bai isa ba.
Gaskiya ne.
Idan dambe tana ganin haka nan, Jafaru da ya zo nan baya baya bai isa ya buge Mamman ba.
Gaskiya ne.
Bahagon Dutsen Mari bai isa ya dambe da Alin Mara ba. Duk ga sunan ire-iren su dai, ga sunan daban-daban, kana ji kuma kana gani. Da ni in dai an ka taka dambe, ni kawai abin da na aje sai an tashi.
Gaskiya ne. Mai ce mai ciki.
Wanda ma bai taɓa yi ba ya taɓa buge gwani, na gani a gaban ido na.
Gashi nan wannan da ya buge Dogo Mai Takwasa, ko da ke an ce damun shi ya dan daɗe yana dambe, shi Dogo na Rahamawa.
To, na Rahamawa. Ai iyakar shi daga Daura da yake fitowa ko kuma daga can ƙasar Katsina, iyakar shi daga Katsina sai ya zo mi sunan Jihar Kano da Gawon Bature.
Kano. Jihar Kano. Gawon Bature, eh, gaskiya ne.
Iyakar wurin dambensa kenan. To Najeriya na ina ne ba san Mai Takwasara ba?
Gaskiya ne.
Bai kashe shi ba. To nan ne nike gaya ma yan kallo, to wannan shi kuma na Rahama wanda shi da Alasan, wanne ne ya fi dambe? Ali, ba ni an mana.
Gaskiya ba za ka taba haɗa ma ai Dogo na Rahama da Alhassan ba.
To
Ba haɗi, akwai nisa, akwai tazara mai yawa.
To bai buge Dogo ba?
Ya buge Dogo.
To balantana Alasan. Amma har da haka nan mu yi magana, wai mu yi magana kuma su waɗanda ba su fahimci abin da nake nufi ba, mai zage daban, mai tuhuma ta ni dan kaza ne, ni na wuce gurma da ma ina kunun tsami gaba ɗaya.
Alhaji Labaran Gwamba, ka ji damban da nace ina so a haɗa na shi a yi kullum da Dogon, kana ganin damban zai kyau a nan?
A wallahi zai yi, me zai hana? Wallahi zai yi.
To masu kallon mu, na san wannan damban ma Allah da za mu kai korafin mu ga su wato Ƙungiyoyin wanda za su san akwai Mamman Bashar Aliti, sarkin sarakuna na masu harkar dambe, zai shigo wannan gida.
ƙungiyoyin. Kwarai kuwa.
To za mu ba da shawara a haɗa wannan wasa a nan domin wasu a nan jihar Nasarawa ma sun daɗe ba su ga ayi kullum ɗin ba, dan dai shi kaga Dogon Dogo kamar nan gidansa ne.
Shi ayi kullum. Ka san ya taɓa zuwa damben Warriors nan?
Eh, ya zo damben Warriors.
To tun wannan lokacin bai ƙara dawowa nan ba.
Gaskiya ne.
Eh.
To a Alhaji Dan Gomba, lokaci na hararan mu.
To masha Allah, barakallahu.
Bara in baka minti 1 talkat, ka wuce minti 1 saboda duba da lokaci.
To masha Allah, barakallahu.
Me zaka kulle mana da shi a cikin wannan shiri?
To na farko abin da zan kulle da shi shine wannan taron da za a yi, Allah ya sa a yi shi lafiya kuma a tashi lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na biyu, shawarar da zan ba ƙungiyoyin gaba ɗaya, ita rayuwa da ma sai da ƙalubale. Na biyu, abin da annan tsakaninsu da ƙungiyoyin nan, ni abin da nake so su daure wa zuciyoyinsu gaba ɗaya. Jamus ta yi tafiyar ta Jamus zalla, Gurumaɗa ta yi tafiyar ta Gurumaɗa zalla, Kudu ta yi tafiyar ta Kudu zalla, sannan a dawo a haɗe a koma ƙungiya ɗaya, kowa ya ci albarkacin wani. Ni bakin abin da nake roƙo kenan.
Gaskiya
Ni bakin abin da nake roƙo kenan.
A zama tsintsiya ɗaya dai maɗaurin ki ɗaya.
A zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan ɗan ƙungiyar Jamus ya yi lahi, to ƙungiyar gamantakewa ta hukunta shi. Idan na Gurmaɗa ne ya yi, ƙungiyar nan haɗaɗɗiya ta hukunta shi. Idan na Kudu ne ya yi, ƙungiyar nan haɗaɗɗiya ta hukunta shi, balantana ɗan dambe.
Haka ne, gaskiya ne.
Ni kawai abin da nake roƙo kenan.
To muna godiya da wannan shawara da ka ba da, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Kuma za mu iya cewa masu kallon mu, nan ne za mu tsaya a wannan shiri domin lokaci na hararan mu. Masu kallo, za ku lalube mu a shiri na gaba domin kallon irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da wasa da za mu dinga kawo muku kai tsaye a wannan tashoshi namu na sada zumunta. Masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, na san za ku ci gaba da bibiyan mu, musamman YouTube a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Masu bin mu kuma a Facebook, za ku lalube mu kai tsaye a tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Masu bin mu su ma kai tsaye a tashar mu ta TikTok, Instagram da X, Twitter, shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta tashoshin mu na Matatar Gaskiya. Masu kallo, muna godiya ga waɗanda suka kira waya. Na san masu kallo za ku yi haƙuri da iya mutum biyu da muka ɗauka a wannan shiri namu da muke kai tsaye. Wani lokaci in ka samu dama, Allah ya sa ka kirawo ka, za mu samu in Allah da in wasu ba su riga ka ba, to in Allah da za mu ɗauki kiran ka mu ji irin shawarwarinka. Masu kallo, muna godiya da gudunmu da kuke ba mu kamar kullum dai.
Insha Allah.
Ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ku lalabe mu a shiri na gaba.